Masu kallon wannan faifai, gani nan a Masjidul Haram, wato masallacin ɗakin Ka'aba, bayan idar da sallar Juma'a, inda kuma zan zanta da wani shahararren matashi daga arewa maso gabashin Najeriya wanda sananne ne, amma zan nuna muku shi kuma, amma ni zan ambaci sunansa da kaina. Malam Baffa Gombe Abdullahi kenan da aka fi saninsa musamman ma a kafafen sadarwa, wanda yana cikin alhazai da suka zo daga jihar Gombe. Malam Baffa, barka da yau, muna fatan kana nan lafiya. Me za ka ce kan wannan aikin haji? Komai ya tafi daidai ko kuma akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Min hamzihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. To, da farko dai muna miƙa godiya wa Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, maƙagin komi da kowa, wanda da yardarsa da amincewan shi komi yake gudana. So gaskiya Malam Nasiru, bani da kalma ƙwaya ɗaya tak wanda zan yi amfani da ita domin nuna farin ciki na zuwa ga mahaliccinmu, wato Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba mu ikon zuwa wannan wuri domin gudanar da aikin hajji. Cikin ikon Allah gashi dai mun gudanar da aikin hajji lafiya, mun sauke lafiya, wanda har yanzu gashi muna ranar Juma'a wanda ta gabata bayan aikin hajji. So abin da nake so na yi amfani da wannan dama, zan miƙa godiya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Gombe, wato Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda ta sanadiyan shi, ta dalilinsa muka samu alfarman zuwa wannan wuri. So gaskiya ba mu da masoyi a yanzu da ya wuce Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, saboda duk wanda zai ɗauki kujeran hajji ya baka, so zai iya maka duk wani kyauta a rayuwarka. Saboda me yasa? Ya baka ki ne na arziki, sannan ya baka ki ne na neman aljanna. So bayan wannan kuma, gaskiya irin yadda muka samu kulawa mahajjatan jihar Gombe a wannan shekara ya sha bamban da na sauran jihohi, musamman arewa maso gabar. Domin an sauke mu a inda kwata-kwata tafiyar da za ka yi bai wuce minti 10 zuwa 15 ba, za ka zo harami. Wannan kenan. Sannan da muka zo zuwa Mina, an je an ajiye mu a tanti mai kyau, an ajiye mu a tanti kusa wanda bai wuce tafiya na minti 30 zuwa 35 za ka yi ba zuwa Jamratul Aqaba. So kaga wannan duk ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Sannan a Arfa inda aka ajiye mu, kwana kawai za ka sha minti 15 ya kai ka har filin Arfa. So kaga irin wannan abun ya haɗu ne bisa ga irin ƙoƙari, namijin ƙoƙari wanda shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, yake da shi. Sannan an zo maganan abinci, abinci baya yankewa. Za a ba ku abinci da safe, za a ba ku abinci da daddare, da rana za ku samu abinci, duk da dai wannan ba wai shi bane providing, amma ana samun abinci sabil daga wurin bayin Allah. So gaskiya ba mu da wani bayani da za mu yi ya wuce mu yi masa addu'a. Allah Ubangiji ya cika masa burinsa, Allah Ubangiji ya ba shi ikon gama mulkinsa lafiya, Allah Ubangiji ya ba shi nasarori na aiwatar da ayyuka da ya sa a gaba a jihar Gombe. Najeriya kuma Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Mun yi addu'o'i yadda ya kamata a filin Arfa, mun zo mun yi ɗawafi, mun gaya wa Allah, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Shugabanninmu Allah Ubangiji ya sa musu tausayinmu a cikin zuciyarsu. Domin ya Allah, kai kake sanya tausayi a zukatan bayinka. So muna roƙonka, muna tawassuli da wannan wuri, ya Allah, ka sanya wa shugabanninmu tausayinmu, ka sanya musu adalci a kanmu. Wa'yanda gurɓatattu da suke tare da su, ya Allah, in masu shiryuwa ne, ya Allah, ka shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah, kai ka san yadda za ka yi da su, ya Allah, ka mana maganin su. So wannan a taƙaice kenan, ba zan tsawaita ba Malam Nasiru, saboda yanayi na lokaci, sannan kuma da yanayi na zafin rana. Na ce dai bari in ɗan tofa albarkacin bakina a matsayina na ɗan gwagwarmaya kuma ciyaman na ƙungiyar Inuwa Allah Maimaita Mana 44, wato Baffa Gombe Abdullahi, daga nan ƙasa mai tsarki, wato Saudi Arabia.
Alhamdulillah, Baffa Gombe Abdullahi, a shin bayan kai kaɗai ne shi gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ɗauki nauyi ka zo wannan aikin, ko kuma akwai sauran abokai da suka samu dama irin wannan wacce ka samu?
To a gaskiya Malam Nasiru, in na gaya maka yawan alhazai da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ɗan Majan Gombe na farko ya kawo wannan ƙasa, gaskiya na maka ƙarya, saboda muna nan da yawa. So sannan bayan muna nan da yawa, sannan an mana special treatment. Mu alhazan mai girma gwamna ba mu da kalma da za mu yi amfani da ita wurin gode masa, saboda an mana special treatment. Yanzu ni ka ganni nan, daga Madina zuwa Makka ma a train na zo. So kuma ba ni kaɗai ba, muna da yawa. So sannan da ƙarin bayani na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, wato Alhaji Abubakar Inuwa Kari Matawallen na faɗa, wanda shi ma tare da shi muka zo wannan wuri, wanda ya ba mu special treatment iya daidai gwargwado, guidance and counseling da sauransu. So gaskiya mai girma gwamna ya yi ƙoƙari wannan karon sosai, ya kawo alhazai maza da mata, manya da yara, duka wannan ƙasa mai tsarki domin gudanar da wannan aikin hajji na bana.
Aha, Baffa Gombe, ɗazu ka so ka nuna jihar Gombe, ko in ce inda aka ba da masauki musamman ma a nan Makka, waje ne wanda yake kusa da harami. Shin ka zaga ka ga yadda sauran jihohi suke nesa ne da suke fama da alhazansu wajen isowa nan harami domin yin sallah?
Tabbas ni eye witness ne, saboda ai muna maƙwabtaka da sauran jihohi, wanda in mun tashi komawa gida tare da su muke komawa, kuma dukkansu muna riga su isa masaukinmu. Yawanci suna gaba da mu, sauran jihohi irin Birnin Kebbi, Sokoto, irin su Bauchi, Katsina, Kaduna, Nasarawa da sauransu, duk suna gaba da mu. So mu ake fara samun masaukinmu kafin a samu na sauran. So shi yasa nake jinjina mai girma gwamna bisa wannan ƙoƙari da ya yi. Allah Ubangiji ya tabbatar da digadigan shi akan irin wannan ƙoƙari. Kuma dama wannan ba abun mamaki ba ne a wurin mai girma gwamna, saboda shi mutum ne wanda mai ra'ayi irin na mutanen da, wato irin su Sardauna Ahmadu Bello, su Tafawa Balewa. Saboda duk wanda kaga baya shiri da mai girma gwamna, to mutum ne mara gaskiya. Amma as long as zaka zama mai gaskiya, zaka zama objective, so gaskiya za ku shirya da mai girma gwamna, kuma za ka ci moriyar mai girma gwamna, kuma za ka ji daɗin mu'amala mai da shi. Amma aka ce kai mai wuru-wuru ne ko mai handama da babakere ne, to tabbas ba za ku shirya da mai girma gwamna ba. Saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne bisa ga irin ayyukan alkhairi da yake gudanarwa a jihar Gombe, wanda a tarihin jihar Gombe ba a taɓa yin gwamna wanda ya gina al'umma, ya gina ƙasa a jihar Gombe kamar shi ba. So wannan ba abun mamaki ba ne don mun zo nan ya mana wani kulawa na musamman.
Alhamdulillah. A Baffa Gombe Abdullahi, lokacin da muke nan ƙasa mai tsarki, sai muka samu labarin wasu matasa maƙiya zaman lafiya ko wasu 'yan ta'adda dai sun yi sanadiyyar mutuwar ɗaya daga cikin sanannun mutane a jihar, wato Ahmad Kasira. Na ga an yaɗa labarin. Na tabbatar wa imma kun yi addu'o'i na musamman don kawo ƙarshen irin waɗannan fitintunu, ko kuma akwai wasu abubuwa dai da kuka yi a kai waɗanda suka shafi addu'o'i na Allah ya ji ƙan wannan marigayin da sauran marigaya da Allah ya karɓa.
To da farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ana washe gari zan taho wannan ƙasa, musamman ya taso takanas ta Kano, ya zo ya same ni ya ce, abokina, na ji alkhairi da mai girma gwamna ya maka, gaskiya na ji daɗin wannan al'amari, amma zan baka wani sirru na aikin hajji, tunda wannan shine aikin hajjinka na farko. Ka tabbatar in ka je gabatar da ɗawafi, ka dafa ɗakin Ka'aba, ka shiga Muntazam, ka yi duka addu'o'i da ya kamata ka yi, domin Allah baya mai da addu'a a wannan wuri. Tun ran da na zo Makka, kafin Allah ya ɗauki rayuwar Ahmadi Kasiran, ina kallon ɗakin Ka'aba, shi ya fara faɗo mun a raina lokacin da na zo sauke umra, tun kafin mu sauke aikin hajji. So saboda haka wannan rashi ni aka yi wa, ban yi tsammani ba, ban sa a raina cewar zan koma Najeriya ban samu amini na, abokina, ɗan uwana Ahmadi Kasiran ba. So alhamdulillahi, gaskiya mun gabatar da addu'o'i yadda ya kamata, mun yi ɗawafi yadda ya kamata, mun gaya wa Allah duk wanda yake hannu a cikin wannan al'amari, Allah ya tona masa asiri. Duk wanda yake da hannu a wannan al'amari, ya Allah ka hana shi kwanciyar hankali duniya da lahira. Su kuma iyalansa, Allah ya sanya musu haƙuri da nutsuwa da kwanciyar hankali na rashin shi. Saboda gaskiya ba ƙaramin rashi aka yi ba, mutum ne nagari, mutum ne mutumin kirki. Ni tun da nake a rayuwana ban taɓa zuwa wa Ahmadi Kasiran da damuwa bai solving min wannan damuwar ba. In ma na kuɗi ne, in ma abun da ya shafi rayuwana ne, in ma abun da ya shafi kai, yana na ɗaya daga cikin wanda yake bani haƙuri a zamantakewar mu da mai girma gwamna, cewar na sha wa mai girma gwamna wahala shekara da shekaru amma ba a taimake ni ba. Yana na ɗaya daga cikin wanda yake bani haƙuri cewar na yi haƙuri, komi lokaci ne. In Allah ya yarda lokaci zai yi da zan ji daɗi. Da aka bani kujerar Makka kuma ya taso takanas ya zo ya mun murna kuma ya gaya mun cewar kaga abin da yake gaya mun. So yanzu mai girma gwamna ya bani key ne na samun success, ya bani key ne na samun arziki, ya bani key ne na neman aljanna. So kaga wannan kyauta da ya mun ya fi duk wani kyauta da zai muni a lokacin da yake gudanar da mulki. So yanzu kuma an riga an ɗau mataki mai tsauri, wanda yanzu haka labarin da nake baka, a jihar Gombe an hana zirga-zirga da ababen hawa, wato irin mashin, daga ƙarfe 7 na dare zuwa 6 na safiya. Saboda me yasa? An yi tunani, ko kuma in ce an yi bincike cewar masu safaran miyagun ƙwayoyi suna aiki da mashina domin rarraba wa'yannan yara ƙwayoyi. Saboda wa'yannan yara abubuwan da suke ba wani abu ba ne, ƙwaya ne take sa su suke aikata irin wayannan abubuwa. Saboda duk mai hankali bai zai ɗau wuƙa ya soka wa akuya ba ma, ballantana ɗan adam. So amma alhamdulillahi kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, saboda na gani a shafin mai magana da yawun Commissioner of Police, wato Buhari Abdullahi Damroni, ya sa hotunan ƙwayoyi wanda aka kama na masu safara da miyagun ƙwayoyi. So alhamdulillah, insha Allahu, dama ni na san mai girma gwamna bai zai bar wannan al'amarin ba, kuma bai zai ƙasa a gwiwa ba, saboda shi duk abin da ya shafi ran ɗan adam baya wasa da shi kuma baya sakaci da shi. Dan kuma ya ce shi akan ran ɗan adam gara ya sauka akan kujerar mulki ya haƙura. So wannan insha Allahu Allah zai kawo mana ƙarshen sa a jihar Gombe, kuma Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a jihar Gombe. Allah kuma ya taimaki mai girma gwamna. Muna nan muna masa addu'o'i, duk waɗanda suke bin shi da sharri, Allah ya mayar musu sharrin su kansu.
Amin summa amin. Zanta ta musamman da Baffa Gombe Abdullahi daga jihar Gombe.